Alhamdulillahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina taya 'yan uwana musulmai jaje dangane da abin da ya faru na kutse da rashin mutunci da ministar mata ta Najeriya ta yi mana. Shi yasa abin da abu ne na a taya al'umma jaje na musulmi, domin lallai abin da ya sa ya zama na cewa abin ya dake mu kuma mun ji ba mu ji daɗi ba. Na farko, a gwamnatin da musulmai ne suka yi uwa suka yi makarbiya, suka shiga suka yi burana da dare, suka ɓata lokacinsu wajen su ga sun kawo ta da sunan Muslim Muslim. A gwamnatin ne aka ɗauki wata tsinanniya aka ba ta mukami, mukamin da shi ta yi amfani take cin mutuncin addinin da shi ya kawo wanda ya ba ta wannan mukami. Shi yasa abun jaje ne wannan. Abu na farko, Alkurani dama ya gaya mana: latublawunna fi amwalikum wa anfusakum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina asharaku adan kathira. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azami al-umur. Allah subhanahu wata'ala dama ya gaya mana Allah zai jarrabe mu lallai a cikin dukiyarmu kuma da kawunanmu, sannan za mu ji cutarwa daga, za mu ji maganganu na rashin mutunci na cutarwa daga Yahudu da Nasara. Amma Allah ya ce in mun yi haƙuri kuma mun ji tsoronsa shi Allah, muka miƙa masa komai a cikin al'amuranmu, to Allah ya ce wannan shine mafi girman al'amari. Lallai na cikin mafi girman al'amari, ma'ana za mu samu babban lada na musamman a duniya da lahira. Saboda haka wannan rashin mutunci da ministar mata ta yi, Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani, dama arna za su mana. Mun ji haushi ba mu ji haushi ba? Abin da ya sa na ce ba mu ji haushi ba, abin da ka san zai same ka, to ka san dama ka ci maganin zama da shi kuma za ka yi haƙuri a kansa. Maganar shine maganar da ta yi kutse na maganar auren 'yan mata da za a yi a Neja wancan lokacin, ko wance sati 2 ko 3 da suka huce, wanda ɗan majalisa, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi yunkuri don ya aurar da mata guda 100. Ta shiga ta fita har ta kai ƙara kotu akan cewa za a ci zarafin matan, saboda haka bata yadda ba. To wannan ina son ƴan uwana musulmi su sani, wannan ɗaya ne daga cikin aiki da wannan mata take wa addininta na Kiristanci ko addininta na kafirci, domin Kiristoci arna dama ambition ɗin addininsu shine lalata tarbiyya, musamman ta 'ya'ya mata. Wannan na ɗaya daga cikin ajanda ta duk wani kafirci, ta duk wata ƙungiya ta kafirci, kowace iri ce. Yahudi ba Yahude ne, ba Nasare ne, a'a mai bautar wuta ne ko bautar rana, a'a ba ma guje ne mutum, in dai mutum arne ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kufru millatan wahida, kafirai duka hanyar su ɗaya ne. Lallai wannan ajanda ce ta duk wani arne ya ga ya lalata tarbiyya ta al'umma. Saboda haka wannan karku ce wai yi take don ta kare yancin mata, ƙarya ne. Yi take don ta tabbatar da arnancinta da ita da yan uwanta arna. Shi yasa ta bullo da waccan magana cewa an ci zarafin mata, ƙarya kike yi. Abin da yasa na ce ƙarya take yi, ga dalilai na. Ba a daɗe ba, ba a wuce wata ɗaya da suka wuce ba, akwai babban fasto wanda yanzu ya mutu, ana ce masa TB Joshua. Yana da babban coci a Lagos, yana da babban coci a South Africa. TB Joshua, 'yan cocinsa mata waɗanda aka musu fyaɗe a cikin cocin, aka ci zarafinsu, su ne suka yi hira da BBC da kafafen watsa labarai, suka ba da labarin abin da aka musu na cin zarafin mata da aka yi a wannan cocin, wanda in ka ji hankalinka ba zai ɗauka ba, sai kai Allah wadai da TB Joshua a matsayinsa na malamin coci, amma yake a cocinsa aka yi waccan baɗala ɗin, kuma har da hannunsa a ciki. Ke ministar mata, lokacin da aka yi wancan, ministar matan nan tana ina? Me ta yi a cocin TB Joshua da ke Lagos? Wani irin mataki aka ɗauka na kai wannan cocin ƙara? Wani irin mataki aka ɗauka domin an ci zarafin mata a can ba a yi wani abu ba? Tun daga lokacin muna da document na abubuwan da mata da aka ci zarafinsu a fasto a cocin shi fasto. Muna da document na waɗannan abubuwan da suka faru, wanda matan da aka ci zarafinsu su suka fito suka faɗa, ba musulmai ba ne, arna ne yan uwanku sun faɗa.
Amma ba ke ministar mata mara kunya, ba ki komai ba, ba mu ji gwamnati ta yi wani abu ba. Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin mata? Me kuka yi a cocin TB Joshua akan cin zarafin mata da yayi yana da rai, wanda kuma wasu daga cikin fasto fasto na cocin su ma suka yi? Me aka musu? Ba ku ɗau wancan matakin ba. Wannan shi yake nuna cewa mun kun raina mu, kuma kuna jan mu da rigima. Ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana: "Wala tatamannu liqa al adu." Kada ku musulmai, kada ku yi burin haɗuwa da abokan gaba, kada ku dinga fatan Allah kawo faɗa. Ba ma fatan Allah kawo rigima mu da ku, amma kuna takalar mu da shi, kuna takalar addinin mu, kuna cin mutuncin addinin mu ta duk inda kuka samu dama. Don ku sani, ba ma tsoron kowane shege, ba ma shakka kowane ɗan iska. Duk girman kujerar sa, wallahi bai isa ba, ba wanda muke tsoro. Wannan addinin mun shirya mu mutu a kansa, kuma duk wanda zai takale mu, mu in ya ce mana kula, wallahi za mu ce masa cas. Ministar kuɗi ta ce mana kula, kuma mun ce mata cas. Kuma in Allah ya yarda sai mun ga ƙarshen kujerar ta, dan sai ta war wannan kujerar, wallahi wallahi sai ta sauka. Dole a sauke ta. Shine zaman lafiyan Tinubu in yana son ƙuri'ar 'yan arewa. Ballantana dama ba za mu zaɓe shi ba. Ko ka batta ma ko kakka bata ma, wallahi ka faɗi. Saboda a cikin gwamnatin ka ake cin mutuncin musulmai yadda ake so, bayan mun taimake ka. Saboda haka dole ne wannan matar sai ta taɓa ƙasa. In ana neman ƙuri'ar waɗanda suke so suka kawo ta a nan gaba kenan. 'Yan tsirarun ma da za su iya dangwala maka ƙuri'a, in kana neman tasu sai ka sauke wannan mata. Wannan shine ka'ida. Sannan bayan ba a ɗauki mataki a wancan cocin ba ta TB Joshua, kar ku manta ba mu zama kida mai, muna sani duk abin da ke faruwa a duniya, muna ji muna saurara. Cocin Roman Katolika, tun daga hedikwatar Katolika zuwa ƙananan coci-coci da suke irin su Najeriya da sauransu, Papa Roma Benedict da kansa ya fito yake neman afuwa ga mutanen duniya na fyaɗe da ake cin zarafi na mata a coci-coci da suke da shi na Katolika. Ƙungiyoyin mata da ke wannan ministar ta banza, kuna ina lokacin da aka fito aka yi magana akan coci coci na Roman Katolika da aka ci zarafin mata? Kuna ina? Me yasa ba ku fito kun yi wani abu ba? Ba ni na faɗa ba, Papa Roma da kansa Benedict ya fito yake neman alfarma, yake neman kai, yake neman afuwa ga mutanen duniya na fyaɗe da fasto fasto suke a cocin nasa, waɗanda akwai reshe reshen su a Najeriya da sauran wasu. Idan ba ku da dama akan coci cocin waccan coci coci da take wacce ba ta Najeriya ba, amma ai akwai coci coci na Roman Katolika wanda suke a Najeriya. Me kuka yi a gurin? Wani bincike aka yi aka gano irin matan da ake fyaɗe a guraren? Me aka yi? Ba abin da aka yi. An ci zarafin mata, an musu wancan, ba a yi komai ba. Sai aka zo musulunci ake attacking, wanda kafin zuwan musulunci Yahudawa sun ɗauki mace ba a bakin komai, ko in ce arna sun ɗau mace ba a bakin komai ba. Balma idan mace tana jinin al'ada ma ɗaukan ta ake a gina mata bukka a kai ta can daji. In ma ta rayu kanta, in ma bata rayu ba dai oho, ba za a kata cikin al'umma ba, saboda ana ganin idan mace tana period, tana jinin al'ada, ita kanta din ta zama bala'i, ta zama wata cuta ta musamman, arziki ba zai zo wannan gidan ba, saboda haka za a ɗauke ta a kai ta nesa. Annabi Muhammadu, musulunci ya ce a kawo ta cikin mutane don tana jinin al'ada. Wannan wani abu ne da ba cuta ce wadda daga Allah ake ɗauko, Allah yake ɗora musu. Saboda haka musulunci ya ce a daina kai mata. Ba kwa ba mata gado ku arna kafin zuwan musulunci, matsiyata. Musulunci ya zo ya ce mata suna da gado, a ba mata gado kamar yadda ake ba maza. Ana kama mace a yi zina da ita duk lokacin da ake so a addinanku, a tafiyarku, al'adunku. Musulunci ya zo ya ce a'a, bai yadda da wannan ba. Duk wanda zai ɗauki mace wani abu da ita na abin da ya shafi saduwa, sai ya biya sadaki. Ba zai taɓa ta ba sai ya biya wani abu. An kafa shaidu, walinta ya zo, walinsa ya zo, an kafa shaida, sannan wannan ta zama halalinsa, sannan ya je abin da zai da ita. Amma abun kunya kuna faɗa da wannan. Kuma babu addinin da bai yarda da aure ba, babu addinin da yake sukan aure. Amma saboda ku din ba addinin kuke bi ba, littattafan da kuka ce kuna bin su ƙarya kuke, ba kwa bi. Littattafan sun yi can, kun yi can, maguzancin ku kawai kuke yi. Kuna son dole kuma kowa ya zama ba maguje irin ku, mutanen banza. Shi yasa saboda rashin mutunci za a aurar da yara. Ke ki fito, wannan matsiyaciyar matan wai ta fito tana cewa ba su yadda ba, har su kai ƙara kotu. To muna Allah wadai da wannan abin da ta faɗa, muna tofin alatsi ne, kuma muna tabbatarwa da duniya wannan takalar musulmai ne. Kuma wannan mata lalle muna kira ga gwamnati, ya kamata a sauke ta daga mukamin ta, bai da amfani, domin doron musulmai ta hau wannan mukamin. Kuma mun sani constitution ya ba da dama akan freedom of religions, akwai yanci na kowa ya addinin da ya dama. Mu musulunci muka zaɓa, kuma dole a bar mu yi. Dole, ko an ko an so, wallahi ko ba a so, sai an bar mu mun yi, sai an bar mu mun yi musulunci. Ko uban mutum baya so, sai mun yi.
Akan me za a zo ana takalar mu faɗa cikin addinin mu? Wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma ministar mata ta yi na farko, ta yi na ƙarshe, wallahi tallahi ba za ta sake ba, ba za ta sake ba. In ta sake kuma, wallahi ranta in ya dubu sai mun ɓata shi. Kuma yanzu ma muna kira ga gwamnati, lalle a sauke ta daga kan mukaminta, domin bata cancanci hawa kujera irin wannan ba a ƙasar da akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba, take ƙoƙari ta amfani da kujerarta ta ci mutuncin addinin waɗansu mutanen. Dole a sauke ta in ana son siyasar da ake kai in gaskiya ne ta tafi a matsayin siyasa. In ku dama an zaɓe ta ne don ta ci mutuncin addinin musulunci, to a barta a kujerar. To mun gane kuma dama inda aka nufa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am. Mun da